Ko a gidanku kake fa, ba komai ba ne iyayenka za su yi maka, amma a gidan da kake zaune a ƙarƙashin iyayen naka, in kana da sana'anka fa, ba za ka jira komi sai babanka ya yi maka ba, ba za ki jira komi sai mamanki ta yi miki ba. Haka me yasa ba za mu yi applying wannan situation ɗin a gidan miji ba? Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, wacce nake gabatar da shiri a cikin wannan channel. To, yau ina tafe da wani al'amari da ya addabi al'umma, ko in ce ya addabi ma'aurata, saboda ana yawan samun matsaloli a kai. Kullum dai matsalolinmu muke tattaunawa da abin da yanda za mu yi mu magance su. Yau matsalar ta daban ce, matsala ne akan raba hidindimun gida tsakanin miji da mata, wanda ake cewa 50-50 kenan ko? Hidimar gida, a ce mace za ta yi, mata za ta yi kashi 50, miji zai yi kashi 50. Da yawa daga cikin auratayya yanzu ana samun haka. Ƙorafin da ake samu shine wasu matan suna ganin ai bai kamata kana auren su a ce su suna yin wani abu na hidiman gida ba da abin da suke samu ko menene. A wannan bidiyo zan yi ƙoƙari in yi ma mata adalci, in kuma yi miji adalci iya ƙoƙarina. Na farko dai, miji shine aka sani da ɗaukar ragamar gida duka, in yana da iyaye, ƙanne, mata, ‘ya'ya da sauransu. Mace ba a santa da wannan a musulunce, mace ba a santa da wani hidimar gida ba wanda ya wuce aikace-aikace da kula da tarbiyyan yara. To Allah ya kawo mu wani zamani ne yanzu wanda matan suna yin karatu, ana samu kuma a fita a nema. Islamically, wannan fita office, aiki, sana'a, kasuwa da sauransu da mata suke yi ba abu ne wanda musulunci ya yarda da shi ba gaskiya. Ba abu ne wanda musulunci ya yarda da shi ba, amma tunda abin ya zo da zamani, kana ganin in ka zauna a gidan kaman ka yi, babu laifi idan mace za ta fita ta kare mutuncin kanta, ya zama ta kare mutuncin kanta, ta kare mutuncin iyayenta, na ‘ya'yanta da na shi kanshi mijin, babu laifi wannan. Amma maganan ɗaukan hidimar ragamar gida, namiji aka sani da wannan, saboda a musulunce idan aka ce an baka mata, shi yasa in an zo ɗaura aure ake cewa da cinta da shanta, tufatarwanta, wurin zama da iliminta ya tashi daga kan iyayenta ya koma kan miji. Abin da ake nufi kenan, dole za ka ɗauki ɗawainiyanta gabaki ɗaya. Yawwa, haƙƙinta ne ka biya mata duk wani buƙata na rayuwa daidai gwargwadon halinka, daidai gwargwadon yanda za ka iya. Ba a ce ka takura ma kanka ba, ba a ce ka kuma tauye ta ba ita. Sannan maganan 50-50, mata na ƙorafin ana zaluntar su in ana maganan 50-50, kashi 50 na hidimar gida, a ce a'a, miji zai, ko kuma wata za ka ga mijin ke siyan kayayyakin abinci, ya biya kuɗin makaranta, ya biya kuɗin haya, ita kawai abin da ya ce ta dinga yi shine cefane. Cefane kuma wanda cefanen nan ƙila a cikin kayayyakin abincin da ya siya, ya siya su magi, su gishiri, su omo da sauransu, ɗan tumatir ne dai da sauransu da za ta siya, sai ka ji ana ta raki, ana ta menene. A nan kuma ba a yi ma maza adalci ba gaskiya. Idan har namiji zai iya barin ki ki fita kasuwa ki je ki nema, to ya kamata ki san ke ma wani hidima da za ki ɗauke mishi ko da ba duka ba. Ƙila in kin ga daidai samun ki, za ki iya ɗauke mai sabulun wanka ne da sabulun wanki, ko a'a, kuɗin cefanen ne, ɗan su tumatir, tarugu, ɗan nama. A'a, idan kuma Samun ki ya kai ga za ku iya yin 50-50 ɗin, idan kun yi ai ba laifi ba ne, saboda a ƙarƙashin shi kike, ya bar ki kuma ki nema, tunda ya san in ya ajiye ki a gida ƙila ba komai ba ne shi zai iya yi miki. Ba komai ba ne shi zai iya yi miki. Amma akwai matan da suke bani mamaki, miji ya bar ki ki fita ki nema, sai ya zama hatta ashana idan bai siyo ya kawo cikin gida ba, ranan sai ki ce ba za ki yi girki ba. Wanda hikiman da ya sa maza suke bari matansu su fita su nemi kuɗi ko su nemi aikin yi ko su yi wata sana'a shine a ranan da in ba ka da shi ko in ranan da mai gida bai da shi, ke kina da abin da za ki yi, ko in ya manta bai yi wani abu ba baya kusa, ke kina da yanda za ki yi ki covering wannan abu. Amma sai ki ce ke a'a, ai kuɗinki kuɗinki ne. Kin manta da ke da kuɗin naki duka a ƙarƙashin shi kuke. Ya kamata mu dinga yi ma kanmu adalci, mu dinga yi ma mazan nan adalci. Ko a gidanku kake fa ba komai ba ne iyayenka za su yi maka, amma a gidan da kake zaune a ƙarƙashin iyayen naka in kana da sana'anka fa, ba za ka jira komai sai babanka ya yi maka ba. Ba za ki jira komai sai mamanki ta yi miki ba. Haka me yasa ba za mu yi applying wannan situation ɗin a gidan miji ba? Idan kana da shi, idan kina da shi, kar ki jira komai sai miji ya yi miki. Ba wai maganar 50-50 wannan ba adalci ba ne. Ba adalci ba ne, saboda ba yanda za a yi a haɗa samun mace da samun namiji. Duk da dai shi hidimar da ke kan shi ya fi wanda yake kanki yawa. Tunda ke ƙila ke ne kawai da 'ya'yanki. Shi kuma akwai ƙanne, akwai yayye, akwai iyaye da sauransu. Amma maganar 50-50 ni ina ganin ba dabara ba ne a ce a yi 50-50, sai dai za a iya taimakekeniya a tsakanin juna da a yi yarjejeniya da fahimtar juna, a samu taimakekeniya a tsakanin juna. Yau ina da shi, eh, zan yi kaza, yau bani da shi zan yi kaza, amma a ƙa'idance a ce dole dole sai kin yi kashi 50, ni ma zan yi kashi 50. In misali a wata ana kashe 100,000 ne a cikin gidan da hidimar komai da komai, a ce shi ya kawo 50,000, ke ki kawo 50,000, wannan ba adalci ba ne gaskiya. Ke kuma a matsayinki na wadda aka bari ki nema domin asiri ya rufu, ya kamata ki yi tunani ma kanki, ki san cewa an bar ki ne fa saboda a samu ci gaba, ba wai ke ki amfana ke kaɗai ba. Wata za ka ga ko yaranta bata damu ta yi musu abu ba idan dai har babansu bai yi musu ba. Baban nan nasu, iyayen shi, nauyin iyayen shi na kan shi, nauyin su kansu, ke nan kanki nauyin ki ciyar da ke yana kan shi, komai sutura komai yana kan shi. Me yasa ke ba za ki taɓuka ko da kaɗan ne ki dinga motsawa? Ki dinga motsawa. Gaskiya ni bana goyon bayan wannan 50-50 ɗin da mutane suke magana a kai, amma kuma maza ku dinga mana adalci. Ƙila kai kana ɗaukan 500,000 a wata misali, ko kana sana'anka na kawo maka 500,000, ƙila aikin da take yi ko sana'an da take yi bai wuce ta samu 15,000 a wata ko 20,000, 30 zuwa 50 a wata ba. In aka ce sai an yi 50-50, kaga akwai cutarwa a ciki, zai zama kenan ba ta amfana da komai, duk abin da take yi samu yana ƙarewa a hidimar gidanka. Wani abin takaici ma za ka ga an yi 50-50 ɗin nan, ita kanta matar ta je ta samu 'ya'yanka a cikin gidan kusan guda takwas, tara, 10, an ce a yi 50-50, kaga hidimar zai mata yawa. Ya kamata a dinga yin adalci in za a yi 50-50 ɗin nan, a dinga auna yanayin samun mijin da yanayin samun matan, yanda za a samu matsaya ba tare da wani ya cutu ba. Saboda me? Yanzu rayuwan aure Allah ya kawo mu zamanin da sai an yi taimakekeniya da juna auren yake ɗorewa. Yau da gobe an ce sai Allah, Allah shi kaɗai ke iya ɗaukan yau da gobe, kuma shi ne kaɗai 100%. Yau Ka bayar gobe, ka bayar jibi, ka bayar, za ka ji ka gaji. In ita ke yi yau ta yi, gobe ta yi, jibi ta yi, za a ji auren ma menene amfanin shi, an gundura da sauransu. So don Allah mu dinga yi ma juna adalci, muna dubawa. Da wannan nake cewa Allah Ubangiji ya sa kun tsinci wani abu a cikin wannan bidiyo da zai sa a gyara maganar 50-50 ɗin nan, a yi ma juna adalci. Kullum ni ina son a yi adalci ne a tsakanin ma'aurata, ya zama ba wai ɓangare ɗaya ke fa'idantuwa, ɓangare ɗaya yake cutuwa ba. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna subscribe, ka danna mana yatsa sama, ka danna mana ƙararrawa saboda samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na gode, sunana Fatima Jibril.